Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Kura Sarki Saihan ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa Lawisa, ta sunkui da kanta ƙas, kuma ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Daga can kuma sai ta ɗago da kanta ta dube shi cikin alamun tsananin damuwa, a lokacin da wani irin zazzafan hawaye ya zubo mata ta ce, "Ya kai wannan sarki mai adalci, kai sani cewa kama da wani bata wani, amma kuma shi lokaci yana iya sauya komai, tun da yana iya maishe da yaro ya zama tsoho. Da wannan furuci nake yi maka sallama, sai da safe." Ko da gama faɗin hakan, sai Lawisa ta miƙe tsaye ta fice daga cikin ɗakin cin abincin, ta wuce kai tsaye zuwa ɗakin barcinta, ta je ta kwanta a kan gadonta domin ta yi barci. Amma sai barcin ya ƙaurace mata sakamakon fargaba da tunani akan rashin sanin matsayin da ɗan uwanta Hamaru da masoyinta Shafaru suke ciki a halin yanzu. Shi kuwa Sarki Saihan, tun da Lawisa ta tafi ta bar shi a zaune cikin ɗakin cin abincin, sai kasa ci gaba da cin abincin nasa, kuma ya kasa miƙewa ya fita daga ɗakin, domin shi ma faɗawa ya cikin kogin tunani akan abubuwan da ta faɗa masa. Bai gushe ba yana wannan tunani ba har ya kifa kansa akan teburin cin abincin, barci ya sace shi bai sani ba. Sai da hadimansa suka ji shirin ta yi yawa, ma'ana ya daɗe a ɗakin cin abinci bai dawo turakarsa ba, kuma lokacin barcinsa ya wuce, sannan suka rugo zuwa ɗakin cin abincin, suka ɗauke shi suka kai shi can turakar tasa suka kwantar da shi. Al'amarin su shugaba Hamaru kuwa, lokacin da suka fice daga cikin birnin Zairul a cikin tawagarsu ta fatake suka durfafi ƙauyen Lamrash. Ba su yi wata doguwar tafiya ba a cikin daji suka hango dakarun wata ƙabila ta asalin ƙasarsu ta Darul Mausara wacce ake kira Banu Hazwas sun tara hanya domin cika umarnin Sarki Burham na kama 'yan ƙabilar Mishera. Gaba ɗayan waɗannan dakaru na ƙabilar Banu Hazwas ba su wuce su 100 ba, su kuwa su shugaba Hamaru sun haura su 300. Duk da haka sai da hankalin Hamaru ya dugunzuma, saboda ko kaɗan baya son su kashe ko da mutum ɗaya jal a cikin 'yan asalin ƙasarsu ta Darul Mausara. Tabbas idan aka bincike su Hamaru ɗaya bayan ɗaya sai an gano ko su suwaye, duk da cewar sun yi ɓadda kama cikin shigar fatake. Tun daga nesa Hamaru ya fara tunanin dabarar da za su yi su wuce lafiya ba tare da an yi yaƙi ba ko an zubar da jini ba, amma har suka iso dab da dakarun na Banu Hazwas bai sami wata dabara ba. A wannan lokaci Hamaru, Kumaru, Shafaru da Samrar sun rufe fuskokinsu ne a cikin hular ƙarfe, kuma a cikin shiga ta dakarun birnin Sarki Saihan domin bayar da tsaro ga fataken. Daisowar wannan ayari na su Hamaru dab da waɗannan dakaru na ƙabilar Banu Hazwas, sai aka tsayar da su aka fara binciken fataken. Dama fataken da ke kan gaba duk 'yan asalin birnin Saihan ne. Ko da Hamaru ya yi arba da shugaban waɗannan dakaru na ƙabilar Hazwas, sai cika da tsananin mamaki. Ba komai ba ne ya jefa shi cikin mamakin ba, face ya san shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan dakarun yaƙi na ƙasar Darul Mausara, kuma masu tsananin kishin ƙasa. Nan take Hamaru ya tuno da irin gwagwarmayar da suka sha tare da wannan gwarzon mayaƙi wanda ake kira Shaltur ibn Gaizul a filin yaƙi. Shaltur ya kasance sadaukin mayaƙi mai tsananin naci, juriya da jarumtakar gaske, kuma komai wuya baya gudu a filin yaƙi face bisa umarnin shugabansu. A yaƙin ƙarshe da aka yi tsakanin birnin Sarki Burham da ƙasar Darul Mausara ne, su Shartul da Amaru ne suka jagoranci wannan yaƙi. A wannan yaƙi sun sha baƙar wahala kuma sun sami raunuka a jikinsu masu yawan gaske, tamkar ba za su tsira da rayuwarsu ba. Sai da ta kai cewa dakarun birnin Darul Mausara sun kai su 320,000, amma dakarun birnin Zairul suka afka musu suka yi tara gargazar su.
Sai da suka ƙarar da kusan gaba ɗayansu ya rage saura ba su fi su 400 ba. Duk inda aka duba a filin yaƙin sai dai ka ga gawar dakarun Darul Mausara. Jini kuwa gashi nan a kwance a ƙasa har gudu yake tamkar idanuwar ruwa ta ɓalle. A wannan lokaci jikin jarumi Hamaru da na jarumi Shaltur duk ya jiƙe da jini, kuma ba su fasa kutsawa cikin abokan gaba ba suna ta sara da suka. Sauran 'yan uwansu dakaru ma sun firgita ainun har sun fara ja da baya. Ɗaya bayan ɗaya suka rinka sulalewa suna guduwa daga filin yaƙin. Har ya zama na cewa saura Hamaru da Shaltur su biyu kacal a tsakiyar abokan gaba sun haɗa bayansu, ma'ana sun jingina da juna. Adadin abokan gabar da suka kewaye su ya kai 600, kai ka ce ɗan tsako ne aka aje a tsakiyar dubban muzurai. A wannan lokaci Hamaru da Shaltur sun gaji likis, sai haki suke kamar ransu zai fita. Amma duk su biyun suna riƙe da takubbansu waɗanda jini ke ɗiga. Nan fa aka tsaya ana kallon kallo tsakaninsu da abokan gabar saboda ana tsoron tsoro ne. Su dai abokan gabar sun ga irin mummunar ɓarnar da waɗannan zaƙwaƙwaran mayaƙa biyu suka yi musu. Suka kashe musu jama'arsu masu yawan gaske, kuma sun ga irin taurin ransu da mugun nacinsu tun da gashi duk jikinsu tsara ne da suka, amma sun ƙi yarda su faɗi ƙasa. Su ko su Hamaru a firgice suke domin kuwa sun san cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ƙarfi. Don haka in dai aka ci gaba da wannan yaƙi cikin ƙanƙanin lokaci ƙarfinsu zai ƙare a gama da su. Ko da fuskantar hakan sai Hamaru ya yi wa Shaltur raɗa a kunne ce, ya kai dan wana, ka yi sanin cewa mutuwarmu a wannan yaƙi ba ƙaramar asara ba ce ga ƙasarmu ta Darul Mausur, domin babu mayaƙa kamar mu. Na sani cewa ba mu da galaba a wannan yaƙi tunda tuni dakarun Sarki Burham sun gama tarwatsa ƙasarmu. Ƙabilunmu da yawa sun watsu zuwa cikin dazuzzuka, amma ba na fidda rai cewa wata rana za mu dawo da ƙasar tamu, ko da kuwa ya rage saura ƙabilata da taka ƙabilar a doron ƙasa. Abin da nake so da kai shine duk yadda za mu yi mu tabbatar da cewar mun tsirar da rayuwarmu daga hannun waɗannan abokan gaba. Duk abin da ka ga na yi kawai ka yi koyi da ni. Gama faɗin hakan ke da wuya sai nan take hadari ya gangamu aka fara tsawa da walƙiya. Kafin cikar waɗansu daƙiƙu kuwa sai duhu ya mamaye ko'ina, wata irin guguwa mai ƙarfi ta kama bugawa. Damar da Hamaru da Shaltur suka samu kenan suka kutsa da ƙarfin tsiya ta tsakiyar dakar suna saransu da suka har suka samar wa kansu hanya suka falfala da gudun tsiya. Nan fa aka kasa tsere tsakaninsu da abokan gaba. Duhun da ya mamaye dajin da kuma bakar guguwar da ake kaɗawa ta sa abokan gaba suka rikice suka rinka karo da bishiyoyi suna faɗuwa ƙasa cikin ɗimocewa, wasu ma sumewa suka rinka yi. Shaltur da Hamaru kuwa saboda sun san wannan daji sosai, hakan ne ya sa ba su sami wannan matsala ta karo da bishiyoyi ba kamar yadda abokan gabarsu suke yi ba. Amma duk da cewar sun san dajin sai da suka haɗu da masifar dakarun abokan gaba masu nacin bala'i, suka ci gaba da bin su da gudu a lokacin da ruwan sama ya tsuge. Sai da Hamaru da Shaltur suka shafe sa'a guda cur suna falfala a zaɓaɓɓen gudu a cikin dajin, amma abokan gaba ba su sare da daina bin su ba. Gashi dai kowa ya gaji likis. Tun ma ana yin gudun sai da aka sare aka kama yin sassarfa, kai har ta kai ma cewa ana faɗuwa ana miƙewa da sauri saboda naci. Su dai abokan gaba mugun nufi ne yasa suke son lallai sai sun cimma su Hamaru sun hallaka su. Sannan kuma sun san cewa duk wanda ya sami nasarar hallaka Hamaru ko Shaltur sai Sarki Burham ya yi masa kyauta ta musamman, saboda su ne gwarazan mayaƙan da suka fi kowa yi wa dakarun Sarki Burham barna a wannan yaƙi. Ana cikin wannan hali ne Hamaru da Shaltur suka iso gaban wani ƙaton rami mai tsananin zurfi da mutum baya hango ƙasansa. Babu shiri Hamaru da Shaltur suka yi turjiya, amma sai santsin ƙasa ya kwashi Shaltur ya tafi su zai fada cikin wannan rami. Cikin bakin zafin nama Hamaru ya cafko hannun Shaltur, sai ga Shaltur yana reto a saman ramin. A lokacin da Hamaru ya cije iya ƙarfinsa yana ƙoƙarin janyo shi sama, amma ya kasa saboda rashin isasshen ƙarfi a jikinsa sakamakon gajiya da kuma jinin da ke zuba a raunukan jikin nasa.
A daidai wannan lokaci ne abokan gaba suka ƙaraso bakin ramin.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.